Masu sauraro, assalamu alaikum, barkama da warhaka. Sunana Musa Tijjani Ahmad daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus ke farin cikin kasancewa da ku a zango na uku kuma na ƙarshe a jerin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na DW. Bayan an sha labaran duniya, a jerin rahotannin da muka yi muku tanadi za ku ji cewa gwamnatin Najeriya ta bujuro da sabbin tsare-tsaren tsugunar da makiyaya 'yan gudun hijira tare da mayar da su yankunan su na asali. A jamhuriyar Nijar ma batun 'yan gudun hijirar Najeriya ne da suke ci gaba da neman mafaka a ƙasar duk da tsamin dangantaka da ke tsakanin ƙasashen biyu. Za ku ji cewa batun samar da 'yantacciyar ƙasar Falasɗinu na ci gaba da samun tagomashi daga manyan ƙasashen yammacin duniya. Muna tafi da ƙayatattun shirye-shirye ciki har da taɓa kalashi da mutum da duniyarsa har ma da ra'ayoyin ku masu sauraro, amma kafin sannan ga Fauziya Dauda ɗauke da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Prabowo Subianto na iƙirarin lashe zaɓen shugaban ƙasar Indonesia. Musayar wuta tsakanin Lebanon da Isra'ila ya yi sanadin rayukan mutum huɗu. Gwamnatin Kiev ta yi iƙirarin lalata jirgin ruwan yaƙin Rasha. Shugaba Nana Akufo-Addo na Ghana ya sauke daɗaɗɗen ministan kuɗi na ƙasar Ofori Atta daga muƙaminsa a wani mataki na sauya fasalin majalisar dokokin ƙasar. Ofori Atta na shan suka ne kan yadda yake tafiyar da tattalin arzikin ƙasar da ke cikin hali na masassara. Ana dai ganin a lokacinsa ne aka samu ƙarin tashin farashin kayayyaki da kashi 50 cikin 100 a shekarar 2022, kana kuɗin ƙasar ya rage daraja. Tuni dai aka maye gurbinsa da Muhammad Amin Adam, wanda shine ministan ƙasa a ma'aikatar kuɗi. Masu sanya ido na ƙasar ta Ghana dai na ganin cewa matakin na wannan Larabar zai baiwa mataimakin shugaban ƙasa Mahmud wato Bawumia da ke neman takarar shugaban ƙasa a babban zaɓen mai zuwa na watan Disamban bana damar kaucewa faɗawa wannan rikici. Ministan tsaro a Indonesia Prabowo Subianto ya yi iƙirarin samun nasarar lashe kujerar shugaban ƙasa a zaɓen da ya gudana a wannan Larabar a ƙasar. Sakamakon farko-farko da ba a hukumance ba sun yi nuni da cewa Subianto na kan gaba da kashi 60 cikin 100 a zagayen farko na zaɓen, inda Anies Baswedan da ke kasancewa tsohon gwamnan jihar Jakarta ke bi masa da kashi 25. Zaben na wannan Larabar na zama zaɓen rana guda mafi girma na duniya. Prabowo, wanda tsohon janar ɗin soja ne dai, na kasancewa daga cikin waɗanda suka yi zamani a lokacin mulkin kama karya na tsohon shugaban ƙasar Suharto. Kana ake ganin shine zai gaji shugaba wato Joko Widodo da ke kammala wa'adin mulkin sa na biyu. Rundunar sojin Isra'ila ta ce jami'anta ko kuma jami'inta ɗaya ya mutu a wani harin roka da aka harba daga Lebanon, yayin da hukumomin Lebanon suka ce fararen hula uku da wani ɗan ƙungiyar Hezbollah sun mutu a wasu jerin hare-hare da Isra'ila ta ƙaddamar. Rundunar ta ce harin da Lebanon ta ƙaddamar ya rutsa da wato da Sajan Omer Sara Benjo a arewacin Isra'ila, ta kuma ƙara da cewa an kai hare-hare ta sama kan yankunan da mayaƙan suke a kudancin Lebanon ɗin. Yayin da babu wanda ya ɗauki alhakin kai harin rokar, ana fargabar musayar wuta tsakanin ɓangarorin biyu ka iya faɗaɗa rikicin tsakanin Isra'ila da kuma mayaƙan Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran. Shugaban rundunar sojin Isra'ila ya ce za su zafafa matakai na gaba, inda za su yi amfani da dukkanin kayan aiki kana su haɗa ƙarfi da ƙarfe, yana mai iƙirarin ƙungiyar Hezbollah za ta girbi abin da ta shuka. A nashi ɓangaren, shugaban ƙungiyar ta Hezbollah ya yi iƙirarin cewa ba za su dakatar da buɗe wuta daga kudancin Lebanon ba har sai an cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a zirin Gaza. To labaran duniyar da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ministan harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock na ziyara a karo na biyar a Isra'ila tun bayan harin da Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoban bara. Manufar ziyararta a wannan lokacin ita ce samar da hanya domin shigar da kayayyakin agaji zuwa Rafa. Ana sa ran ministan ta gana da takwaranta na Isra'ila Isaac Herzog da kuma jagoran 'yan adawan ƙasar Yair Lapid. Baerbock ta ce ayyukan jin kai za su shiga mummunan yanayi yayin da Isra'ila ke zafafa kai hare-hare. Alƙalman ma'aikatar kiwon lafiya ta Falasɗinu ta yi nuni da cewa fiye da Falasɗinawa 28,000 ne suka mutu a rikicin na zirin Gaza, wanda yawancinsu mata ne da kuma ƙananan yara.
A Iran, abubuwan fashewa biyu ne suka tashi a babban tashar iskar gas ta ƙasar a wannan Larabar. Ministan albarkatun mai na ƙasar Javad Oji ya ce hakan wata makarkashiya ce ta 'yan ta'adda. Babban kamfanin iskar gas na ƙasar ya ce ba a samu wato ba a samu asarar rayuka ba, kuma tuni aka kashe gobarar da ta tashi. Sai dai kuma ƙauyukan da suke kusa da inda lamarin ya faru sun samu katsewar iskar gas. Kawo yanzu dai babu wata ƙungiya da ta fito ta ɗauki alhakin aukuwar lamarin. A shekarar 2017 ne dai 'yan tawayen Iran suka kai harin bam kan wasu bututun mai guda biyu a kusa da yankin Khuzestan. Rundunar sojin Ukraine ta ce ta lalata wani babban jirgin ruwan yaƙin Rasha a gabar ruwan Crimea. Jirgin ruwan dai na daga cikin kayayyakin da Rasha ta yi amfani da su a Georgia a shekarar 2008. Kafafen yada labaran duniya, wato kafafen yada labarai na Ukraine, sun ruwaito cewa jiragen sama marasa matuƙa ne suka kai hari kan jirgin. Har wa yau, sabon shugaban rundunar sojin Ukraine Alexander Syrskyi ya kai ziyara fagen daga da ke Donetsk. Ya ce dakarar Rasha na ci gaba da kai hare-hare kuma suna da dakaru fiye da Ukraine ɗin. A baya-bayan nan dai fada a yankin na Donetsk na ƙara ƙazanta cikin shekaru 2 da aka kwashe ana yaƙin. To labaran kenan zagaye na farko.
To madalla, gaida Fauziya Dauda da ta karanto mana labaran duniya kai tsaye.
DW harkokin yau.
A rahotanninmu na yau za ku ji cewa kalaman tsohon sakataren gwamnatin Najeriya Boss Mustapha ya yi, wato da ya yi kenan, na amfani da jabin sa hannun tsohon shugaban ƙasar ya bar baya da ƙura. A wannan mako ake sa ran shugaban ƙasar Brazil zai kai ziyarar yaukaka dangantakar diflomasiya da wasu ƙasashen nahiyar Afirka. Kafin waɗannan za mu fara da jigon shirin. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta kaddamar da wani shirin inganta rayuwar mutanen da rikicin makiyaya da manoma ya kassara a sassan arewacin ƙasar waɗanda ke jibge a sansanonin 'yan gudun hijira daban-daban a faɗin Najeriya. Daga Abuja, Ubale Musa na da ci gaban wannan rahoto.
Sabon shirin na da babban burin kaucewa ƙarfi da mai da kai zuwa ga ƙwaƙwalwa a cikin neman mafitar rikicin makiyaya da manoma a sashen arewacin ƙasar. Akalla gidaje guda 1000 za a gina a jihohin Katsina da Sokoto da Kebbi ko bayan Benue da Kaduna, Zamfara da jihar Neja. A ƙarƙashin shirin da ke da fatan sauya tunani na ƙabila ta Fulani. Abuja dai na kallon sabuwar dabara da idanu mafitar rikici na shekara da shekaru da ke zaman barazana mai girma tsakanin al'umma. Duk Umar Raɗa na zaman gwamnan Katsina, ɗaya kuma a cikin jihohin da suke shirin amfana da shirin.
A gina gidaje kusan 1,000 a kowane jihohi guda bakwai, wanda kuma za a yi masu makarantu da asibitoci domin ganin cewa an taimaka musu. To duk lokacin da aka ciza ana hurawa, hurawar da ake yi shine a samu mutanen nan a yi resettling ɗinsu, a nema musu wurin kiwo, a nema musu makarantu, a nema musu abin yi. Duk wannan shine abin da muke farin ciki a kan shi, domin zai taimaka mana ƙwarai da gaske wajen kawo matsala ƙarshen matsalolin da ke addaba yankinmu.
An sha faɗar wannan a baya cewa za a sake tsugunar da makiyaya, za a sake tsugunar da waɗanda wannan rikici ya shafa, amma ana karewa a takarda. Akwai wani tabbaci da za ku bayar cewa wannan kalma ta zama daban?
To wannan ina ga kaman ya wuce takarda, tun da abin da mai girma mataimakin shugaban ƙasa ya shaida mana, kuɗin nan shi mai girma shugaban ƙasa har ya ba da su, suna hannunsu. Abin da ake jira, nan da sati 2 za a fara ƙaddamar da wannan shirin, kuma zai tafi bai ɗaya, kuma yana cikin abin da muke son mu nuna bayan shekara ɗaya.
A baya dai Abuja ta fuskanci adawa da wani shiri na samar da ruga ta zamani ga masu sana'ar kiwo da wasu kiwo kallon sana'ar da ke zaman ta masu neman riba. Kuma ko yanzu daga dukkanin alamu dabarar ta Fulako na shirin fuskanta ta adawa har a shugabannin na kabilar ta Fulanin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Dr. Abubakar Umar Gire dai yana zaman jigo na ƙungiyar ta Fulani ta ƙasar. Kuma ya ce sabon shirin bai wuci ƙoƙarin sace zuciya ta Fulanin tarayyar Najeriya ba.
Don mu a ganin mu wannan shiri ba shiri ne wanda zai kawo zaman lafiya mai ɗorewa ba. Ba shiri ne wanda Fulani nan wanda suka shiga wannan yanayi a wancan jihohi suke buƙata ba. Ba a yi magana da su ba, ba a fahimci ma me suke so ba, ba a fahimta ma ina suke kuma mai wani yanayi suke ciki ba.
Babu dai kasafin da ake shirin kashewa domin aikin. Da ake wa kallo na zaman kaɗan da neman makara a cikin tarayyar Najeriya da ke kallon ƙaruwar ta'azzar rikici a tsakanin makiyaya da manoman. To sai dai kuma a faɗar Nasiru Idris da ke zaman gwamnan Kebbi, jihohin da ke cikin shirin a halin yanzu na da burin kaiwa har ƙarshe a ƙoƙarin zama na lafiya tsakanin makiyaya da masu takama da harkar noma.
To ba a makara ba, ai aikin alheri ba da makara. Ba a makara ba, iyaka dai a fara. In aka fara, insha Allah za a ga unhwanin shi, kuma farawa ne za a yi. Mun san gwamnati tarayya tare da waɗannan gwamnatocin jihohi za a yi ƙoƙari a yi sustaining ɗin wannan program ɗin.
Tarayyar Najeriya dai na asarar adadin da ya kai dala Amurka miliyan 14,000 a shekara daga rikicin makiyaya da manoman da ke akan gabacin ƙasar a halin yanzu. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Dubban 'yan gudun hijira ne daga yankunan arewacin Najeriya ke kwararowa zuwa garuruwan da ke kan iyakokin jamhuriyar Nijar domin neman mafaka, duk wada tsamin dangantakar da ke daɗa karuwa tsakanin hukumomin ƙasashen biyu. Wakilinmu na jihar Tawa, Isufu Mamman, na da ci gaban wannan rahoto.
A 'yan kwanakin baya nan kusan kowane mako dubban mutane ne daga garuruwan da ke kan iyakoki da Nijar daga ɓangaren Najeriya ke tsallakowa duk da iyakokin da ke kulle tsakanin ƙasashen biyu. Arewacin Najeriya dai na fuskantar kalubalen tsaro inda 'yan bindiga ke yawan takurawa jama'a, abin da ya kai su gabaro matsugunin su domin tsira da rayukansu. Murtala Ahmed da Aisha Usman da Buhari Kaura na daga cikin 'yan gudun hijiran da suka samu mafaka a wata unguwa ta Birnin Konni.
Sun muna amsa da hannu biyu, mun samu wurin kwana na abinci na ƙwarai, sun taimake mu yadda ya kamata.
Ruwa ma in mun ka tai ɗauka sai sun ba mu suka ba 'yan gari. Kun ba a taɓa koran mu ba, kun ba a taɓa nuna mana dai ba a so mu ba.
Tun za mu garin ga babu wanda taɓa nuna mana wani abu.
A halin yanzu dai lokacin iyakokin da ke da iyaka da Najeriya sun karɓi 'yan gudun hijirar duk da dangantakar hukumomin ƙasashen biyu da ke gurɓacewa. Wannan bai hana hukumomin karɓar su ba. Jihar da ta fi karɓar 'yan gudun hijiran ita ce Maraɗi, kamar yadda shugaban gundumar Gidan Rumji, Kwamandan Ali Tahiru, ke shaidawa manema labarai.
Al'ummar Najeriya mun gansu suna da yawa. Mun ce musu tabba abin da ya kamata su sani nan sun zo gidansu. Ƙiƙan hukumar su ta niyya an ce an hidda mu ga daga sai an hidda mu daga sai Najeriya, an ce an rufe mana boda. Amma mun ce al'ummar Najeriya 'yan arewa 'yan uwanmu ne. Shugaban kasa Abdulrahman Tchiani shi da kai ne ya ce yana godiya ga al'ummar 'yan arewa tunda ba su ba da haɗin kai ba akan matakin da Najeriya ta ɗauka akan mu. Da al'ummar su ta samu matsala can ta ƙetaro ta zo nan, hakikan za mu ba ta mafaka.
To koya hulɗar su take su 'yan Nijar da ke zaune da bakin? Alhaji Hashim Muhammadu, mazauni Birnin Konni, inda can ma aka karɓi 'yan gudun hijirar, ya ce.
'Yan gudun hijira sun zo nan Konni, nan Malbaza, nan Dogarawa, duka inda muke iyakoki 'yan bindiga sun kalubalance su, sun koro su, suna cin zarafinsu, kuma mun karɓe su da hannu biyu. Addinin mu ɗai, halishan mu ɗai, tuhahin mu ɗai, kuma mu ba mu da wani cikas tsakanin mu da su. Muna auren 'ya'yansu, suna auren 'ya'yanmu. To don haka mu alhamdulillah, ɗan Najeriya in ya shigo Nijar ya shigo gidan uwa ya shigo gidan uba ne.
Hukumomin ƙasar ta Nijar dai sun yi amfani da wannan damar domin baiwa dubban bakin kyakkyawan muhalli da ma gina musu makarantu domin 'ya'yansu, in ji kwamandan Ali Tahiru.
Ka gani suna da makarantun ne, an yi forage forage shato iri iri na ruwa na sha ruwa ruwa masu kyakkyawa. An yi gidan asibiti wanda ana sami shi magani. An yi musu gidaje ba kamar irin wancan gidaje da ake da ba na leda, gidaje aka gina nu don su sami kwanciyar hankali.
Hulɗar diplomasiya dai tsakanin ƙasashen biyu ta yi tsami sosai, inda ko a makon da ya shuɗe shugaban ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tiani ya kalubalanci takwaransa na Najeriya dangane da matsayin da ƙasarsa ta ɗauka a kan ƙasar ta Nijar. To koya za a iya kallon zamantakewar al'ummomin ƙasashen biyu? Alhaji Nuruddin Ibrahim malamin zamantakewa ne a wata tsangaya ta nan Tawa ya ce.
Wannan rikici da ake yi bai shahi al'umma ba. Shi yasa kuke gani kullum idan mutane sun samu wani rashin kwanciyar hankali a Najeriya sai su yo tururuwa su shigo Nijar, saboda idan sun shigo Nijar kamar suna cikin ƙasar su ne. Ko ma hukuma bata ma tarbe su ba, za ga 'yan uwansu ne al'umma, 'yan uwansu za su tarbe su, su ba su wurin zama, su ba su abinci, su ba su ruwa yanda ya kamata, kamar dai suna cikin ƙasar su.
Da dama dai na ganin wannan matakin da hukumomin na Nijar ke ɗauka na karɓar 'yan gudun hijira daga Najeriya kan iya sauya matsayin hukumomin Abuja game da ƙasar ta Nijar. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.
To madalla, daga jamhuriyar Nijar muka kawo cikamakin jigon rahotanninmu. A Najeriya, shaidar da tsohon sakataren gwamnatin ƙasar Boss Gida Mustapha ya gabatar a gaban kotu na amfani da jabin sanya hannu na tsohon shugaban Najeriya da shi kansa ya haifar da cece kuce na zargin yadda aka bawa masu sa ido a zaɓen Najeriya waɗannan kuɗaɗe. Daga Abuja, Uwais Abubakar Idris na da ci gaban wannan rahoto.
Tsohon sakataren gwamnatin Najeriya Boss Mustapha da ya bayyana a gaban kotun da ke Abuja domin kare kansa bayan da tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele ya ambato sunansa cewa shine ya bada izini a rubuce, inda ya baiwa masu sa ido a kan zaɓen Najeriya na ƙasa da ƙasa. Aka ba su waɗannan maƙudan kuɗaɗe na dala miliyan 6,200,000.
Boss Mustapha ya ce sa hannun da aka yi amfani da shi wanda ake dogaro a kan wannan lamari na jabu ne, kama daga nasa shi kansa da ma na tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Sanin cewa ofisoshi ne biyu da ke da tsare-tsare na tantance afkuwar hakan ko akasinsa. Malam Hassan Sardauna mai sharhi akan al'amuran yau da kullum da ke Najeriya.
Wasu mutane ne wanda irin a ƙololuwar gwamnati suke so su yi wasan yara da hankalin mutane. Idan har wuri mai tsaro mai girma mai kima ya kai za a iya sa hannun shugaban ƙasa a ɗebe kuɗin ƙasa ba tare da shugaban ƙasa ya sani ba, sakataren gwamnati ya sani ba. To ina son in ce maka wannan mun shiga wani haɗari, sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A bisa ka'ida ta aiki da ma zaɓe dai, babu abin da ya haɗa babban bankin Najeriya da baiwa masu sa ido a kan zaɓe na gida ko na ƙasashen ƙetare wasu kuɗi, musamman sanin yadda gwamnati tana ciki dumu-dumu a zaɓen da za a gudanar. Paul James shine manajan gudanar da shirye-shirye a cibiyar Yiaga Afirka da daɗe tana aikin sa ido a kan zaɓuɓɓuka a ƙasashen Afirka da dama.
Kuɗaɗen da ake samu na aikata aikin sa ido taimako ne ko kuwa guduma ne da ake samu daga ƙasashen waje, wadda kuma gwamnatin waje ne take bayarwa. Amma mu a namu ganin, mu da muke sa ido a harkar zaɓe na Najeriya, wai ana gudun kar ka karɓi kuɗi ko wajen ɗan siyasa ko ma wajen wata irin gwamnati da take da ita nata niyya a kan zaɓen, in dai har tsakani da Allah suke aiki, suna gudu wa irin wannan, ba sa son karɓan kuɗi ko karɓan tallafi daga ƙungiyoyi ko ma gwamnati da aka san dai tana da matsala.
Dai gwamnatin Najeriya ta ba da sammaci na hukumar 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa da kamo mutane uku da ake zargi suna da hannu a badakalar ta amfani da jibin sa hannu na tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da kuma tsohon sakataren gwamnatin ƙasar Boss Mustapha. To sai dai ga Comrade Isa Tijjani na mai bayyana cewa akwai dai lauje a cikin naɗi.
Mu dai ba mu san menene ba, su suka san menene a tsakaninsu. Idan ta kewaya ta kewaya ta kewayo an zo an fara zargin juna, to wannan wani abu ne daban. Amma ina ganin shi sakataren gwamnati ya azarbabi. Kamata ya da ya tsaya a kan kansa cewar sa hannunsa na bogi ne. Inda ai ba tambayan shugaba Muhammadu Buhari aka yi ba, ba mu ji daga gare shi ba.
Amfani da sa hannu na jabu ko takardu babban laifi ne a tarayyar Najeriya. Abin da ya sanya kama hanyar allura za ta iya tono garma. A wannan badakala ta cin hanci da rashawa da ke ƙara bayyana zargin yadda aka yi ta kwasar kuɗi a zamanin mulkin tsohon shugaban Najeriya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To madalla. Batun samar da 'yantacciyar ƙasar Falasɗinu na ci gaba da samun tagomashi daga manyan ƙasashen yamma bayan da ƙasashe 139 daga cikin 193 suka amince da ƙudurin, inda Amurka ke gaba-gaba cikin ƙasashen da ke da muradin hakan duk wadda adawar da ta rinka nunawa a baya kamar ƙasar Jamus. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya yi nazari a kai, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Waɗannan manyan ƙasashen duniya na da fatan cewa samar da ƙasashe biyu 'yantattu, wato Isra'ila da Falasɗinu ne kaɗai zai warware rikicin da aka shafe tsawon shekaru ana fama da shi a yankin Gabas ta Tsakiya, wanda ya laƙuma rayukan mutane ba adadi. Thomas Friedman, mai sharhin al'amuran yau da kullum a jaridar New York Times ta Amurka, ya ce babban abin da ya fi dacewa masu ruwa da tsaki kan harkokin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya su mayar da hankali a kai shine kawo ƙarshen barin wutar da zirin Gaza ke fuskanta a halin yanzu. To sai dai a gefe guda ƙwararru na da ra'ayin cewa jawaban da ke fitowa daga Amurka da Birtaniya na zama matsin lamba ga Isra'ila, duk wadda cewa bata nuna sauka daga kan ƙadaminta na ci gaba da lugudan wuta a Gaza ba. Wani batu kuma da ke haddasa tababa shine yadda wasu ke cewa a fara samar da ƙasashen biyu sannan duk wata tattaunawar sulhu ta biyo baya, yayin da wasu ke da ra'ayin fara cimma yarjejeniyar sulhun sannan daga bisani a duba makomar ƙasashen biyu a matsayin masu 'yanci. To amma ga marubuci kan al'amuran Gabas ta Tsakiya mazaunin ƙasar Canada Philip Leach Ingo, cewa ya babban burin jagororin Falastinawan bai wuce hankoran jan ragamar madafun iko ba, domin ba su da wani tasiri na kyautata rayuwar al'ummarsu.
They don't confront Israel. They're not capable of confronting Israel. They are corrupt. They
Ya ce ba za su iya tunkarar Isra'ila da komai ba, cin hanci da rashawa sun yi musu katutu, suna azurta kansu ne kawai, sannan suna ba da cin hanci don samun goyon baya. Babu wani sabon sauyi da za a gani, domin ba 'yan demokuraɗiyya ba ne, 'yan kama karya ne kawai. Haka batun yake ga sauran ƙasashe irin ta a duniya, kama daga masu fafutukar kafa Tibet zuwa na yankin Tigray Da dai makamantansu.
Governments and so on around the world, from Tibet to the Tigrays and so on.
Duk wani yunkurin Isra'ila na haɗe Falasɗinu da ƙasar ta batu ne da zai ci karo da dambaruwar fannin shari'ar dokokin ƙasa da ƙasa, in ji George Paul, babban jami'a hukumar kula da al'amuran da suka shafi alaƙa tsakanin sojoji da 'yan siyasa a Amurka, wanda ya murabus daga aikinsa kwanan nan sakamakon saɓanin ra'ayi da hukumomin Amurka kan wannan rikita-rikita, kamar yadda jaridar Los Angeles Times ta rawaito. Shin yaya ma za ta kasance idan har an amince da Falasɗina a matsayin ƙasa 'yantacciya? Wannan shine tunanin marubuci Philip Lee Chingo, wanda ya ce aiki ne gagarumi a gaban waɗanda za a baiwa madafun ikon ƙasar.
If you were to wave a magic wand and suddenly created recognition of a state,
Ya ce idan har hakan ta tabbata, aiki ne ja a gaba wajen magance matsalar kama wuri zauna daga Isra'ilawa, tankiyar kula da iyakoki, batun birnin Kudus. Waɗannan fa ba aikin rana ɗaya ba ne, sai an sha ƙwarbai a kai kafin ganin wanzuwarsu.
Control over borders, control over Jerusalem, there's numerous final status issues.
Rahotannin baya-bayan nan dai sun nuna cewa mafi akasarin Isra'ilawa ba sa son ganin an baiwa Falastinu 'yancin cin gashin kai. Wannan kuma shine ra'ayin Firaminista Benjamin Netanyahu shekara da shekaru. Kuma idan har ta tabbata cewa Falastinin ta samu nasarar wanzuwa, to hakika ƙungiyar Hamas ce ta samu galaba. La'akari da sake barkewar rikicin Gaza bayan harin Hamas na ranar 7 ga watan Oktoban bara, in ji Jerome Segal, babban daraktan ƙungiyar tuntuɓa don wanzar da zaman lafiya ta duniya, kamar yadda mujallar Foreign Policy ta wallafa.
To madalla, rahoton Abdulkarim Muhammad Abdulkarim kenan. A wannan makon ne ake sa ran shugaban ƙasar Brazil zai kai ziyarar aiki zuwa ƙasashe biyu na Afirka, wato Masar da Habasha, inda zai halarci taron shugabannin ƙasashen nahiyar tare da ƙarfafa dangantaka tsakanin nahiyar da ƙasarsa, kamar yadda za a ji a cikin rahoton Suleiman Babayo.
Ƙasashe da dama na Afirka sun samu bunƙasa bisa tattalin arziki, abin da ke ƙara nuna tasirin nahiyar tsakanin ƙasashen duniya. Ita dai Brazil tana cikin ƙungiyar ƙasashen G20 masu samun bunƙasar tattalin arziki, gami da ƙungiyar BRICS na wasu gungun ƙasashe masu tasiri game da tattalin arziki. Kuma shugaba Luis Inacio Lula da Silva na Brazil ya kai ziyara a shekarar da ta gabata ta 2023 zuwa ƙasar Angola, ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da Portugal ta yi wa mulkin mallaka, yayin da yanzu kuma yake shirin ziyara zuwa ƙasashen Masar da Habasha, inda shugaban na Brazil a birnin Addis Ababa, fadar gwamnatin ƙasar Habasha, zai zama babban bako a taron shugabannin ƙasashen nahiyar. Gelson Fonseca ke zama daraktan kula da tarihi da diflomasiya a wata cibiya wadda take da dangantaka da ma'aikatar harkokin ƙasashen ƙetare ta Brazil, wanda yake ganin yana da tasiri ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasar ta Brazil da kuma ƙasashen nahiyar Afirka.
Não, com certeza. A gente tem uma longa história de
A haƙiƙa Brazil tana da tsohon tarihi na dangantaka da ƙasashen Afirka, inda haka ya samo asali tun ƙarni na 19 lokacin da aka fara kai bayi, wanda ya fara da al'adu. An kuma ƙara samun ƙarfafa dangantaka da Afirka domin sanin juna. Sannan wannan tarihin yana da tasiri. Dangantakar ta ƙarfafa tun shekarun 1960, inda wannan ya zama mai tasiri ga manufofin ƙasashen ƙetare na Brazil.
Ela teve altos e baixos, né? Eu acho que
Ita dai ƙungiyar BRICS ta fara da ƙasashen Brazil da Rasha da India da China gami da Afirka ta Kudu, amma yanzu akwai ƙasashe da dama da suka shiga. Shugaba Luis Inacio Lula da Silva na Brazil zai amfani da damar ganawa da shugabannin ƙasashen Afirka lokacin taron su wajen ganin ya ƙarfafa dangantaka. Kana akwai wasu ƙasashen nahiyar da Portugal ta yi musu mulkin mallaka kamar Brazil da suke da dangantaka mai ƙarfi tare. Ana sa ran shugaban na Brazil zai samu tarba ta musamman daga shugabannin ƙasashen nahiyar ta Afirka. Mauricio Santoro da ke cibiyar kula da manufofin sojan ruwa, kana wanda yake da digirin digirgir kan harkokin siyasa kuma Farfesa kan harkokin ƙasa da ƙasa a jami'ar Rio de Janeiro da ke Brazil, yana ganin akwai tasiri bisa wannan ziyara ta shugabar Brazil zuwa ƙasashen Masar da Habasha.
Bom, são objetivos diferentes, né? O Egito é muito importante.
Zuwa ƙasashen Masar da Habasha a wannan mako da shugaba Lula da Silva na Brazil zai yi na da tasiri. Ƙasashen sun shiga ƙungiyar BRICS a farkon shekara. Zuwa ƙasashen biyu Ya nuna tasirin demokuraɗiyya na Brazil na nuna tasirin dangantaka da Afirka.
Inclusive pelas obrigações ligadas a tratados internacionais na região.
Amma duk da dangantaka da tarihi tsakanin Brazil da Afirka, an samu raguwar dangantaka ta cinikayya. Yayin da ƙasashen China da Rasha suka daɗe suna ƙarfafa dangantaka da nahiyar Afirka, wannan ya rage tasirin Brazil, inda dangantakar kasuwanci da nahiyar ta ragu daga dalar Amurka miliyan 28,000 zuwa miliyan 21,000 tsakanin shekara ta 2013 zuwa shekara ta 2023.
To madalla, rahoton Suleiman Babayo kenan. Ƙasar Cote d'Ivoire na da filayen wasanni huɗu na zamani a faɗin ƙasar waɗanda ta yi amfani da su wajen karɓar bakuncin gasar cin kofin nahiyar Afirka da aka kammala a kwanan nan. Gasar da ƙasar Cote d'Ivoire ta yi nasara. To sai dai ayar tambayar ita ce batun makomar waɗannan filayen wasanni da aka gina da maƙudan kuɗaɗe. Usman Shehu Usman ya duba lamarin, ga kuma rahotonsa.
Yanzu dai za a iya cewa an ci kasuwa ta watse bayan ɗoki da bukukuwa kala-kala da aka yi na tsawon wata guda. Ƙasar Cote d'Ivoire, wacce saura ƙiris a fidda ita a gasar, amma ta sake zaƙe damtse kuma har ta kai ga ƙarshen wasan da yin nasarar lashe kofin wasan. Abinda kuma ya yi matuƙar ƙara armashi a faɗin ƙasar ta Cote d'Ivoire. Amma yanzu ayar tambaya ita ce, miye makomar ƙasaitattun filayen wasanni na zamani da aka gina don karɓan bakoncin wasannin ƙasashe 24? An dai yi ƙiyasin ƙasar Cote d'Ivoire ta kashe sama da dalar Amurka biliyan 1 wajen gina sabbin filayen wasanni huɗu da yin kwaskwarima ga wasu biyu da ma gina tituna da otel-otel da sauran kayayyakin ababen more rayuwa wajen karɓan bakoncin gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafan Afirka. Akasarin ƙasashe masu tasowa dai suna da matsalar gaske a wajen kula da gine-gine, a cewar babban daraktan cibiyar wasanni a ƙasar Afirka ta Kudu, Mohsin Abdel Fattah.
Maintaining an infrastructure is actually
Kula da gine-gine gaskiya aiki ne tuƙuru, wannan ba aiki ne na masu share-share kaɗai da ke iya yi ba. A nan muna maganar hukuma ta musamman ta kula da wajen taruwar jama'a.
We're talking here about venue management.
Ƙasar wacce tafi kowace arzikin koko a duniya ta kashe makuɗin kuɗaɗe wajen shirya gasar a bisa tallafin ƙasar China. A yanzu bayan ɗoki da zumuɗin wasanni na wata guda, filayen wasanni huɗu da suka haɗa da filin wasa na San Pedro da na Yamoussoukro da na Korhogo, waɗanda kowacensu ke da kujeru 20,000, da ma na Abidjan, babban birnin kasuwancin ƙasar, mai kujeru 60,000, su ne za su ci gaba da kasancewar alamar karɓan bakoncin gasar da ƙasar ta yi. Don haka masana harkan wasanni kamar su Ade Damilola Adedotun ke ba da shawara abun yi.
First point is
Abu mafi mahimmanci shine tsara cikakken shirin kula da gine-ginen filayen bayan kammala wasanni. Wannan kuma shine babban ƙalubale ga ƙasashen Afirka.
Infrastructure individually.
Amma a cewar gwamnatin ƙasar Cote d'Ivoire a ta bakin shugaban hukumar ƙwallon ƙafan ƙasar Idris Jalo, sun shirya yadda ƙasar za ta kasance cibiyar wasanni a yankin yammacin Afirka. Babban misalin rashin kula da filayen wasanni bayan kammala irin wannan gasar cin kofi shine abin da ya faru ga ƙasar Cameroon, inda ta miƙa ragamar kula da filayen wasanni shida da aka yi amfani da su a gasar da ta gabata gabanin ta Cote d'Ivoire. Amma kuma tuni suke fuskantar takaddama tsakaninsu da hukumar ƙwallon ƙasar Cameroon kan barin 'yan wasa su yi wasanni a cikin irin waɗannan filaye bisa irin basuka da ake bin hukumar ƙwallon ƙafar ta Kamaru. Haka kuma a ƙasar Ghana, filin wasan Epison da ke Sekondi, ɗaya daga cikin waɗanda aka buga gasar AFCON a 2008, yanzu filin ya zama wani kufayi saboda rashin kulawa.
To da rahoton Usman Shehu Usman muka kawo ƙarshen jerin rahotannin da muka tanadar muku a daidai wannan lokaci.